Saboda haka dare na yin tsaka sai Mai Sango ya tafi ya samu toka da ƙasa ya kwaɓa ya bi jikinsa kaf ya shafe furtutu. Ya ɗauki masassabi ya aza kafaɗa ya tafi gidan Galadiman gari ya sallama. Jakadiya ta ce wane ne? Ya ce ni ne Mai Sango, je kike min iso gun Galadima. Jakadiya ta ce lafiya kake tafi yanzu da dare? Mai Sango ya ce lafiya lau, ke dai je ki. Jakadiya ta tafi ta faɗo Galadima. Galadima ya ce kare ya cije ni ne da za a ce bawan sarki na sallama da talatinin dare hakan fito. Na sani ko sarki ya aiko a kashe ni. Je kiki tambaye shi da wace ya zo. Da jakadiya ta zo ta gaya wa Mai Sango haka, sai ya aika ya ce fito, in ya so ko ta ramin ƙyaure su yi magana ya koma. Galadima ya fito ya leƙa ta ramin ƙyaure ya hangi Mai Sango furtutu ya ce kai Mai Sango, me zan gani haka, lafiya? Mai Sango ya ce na fa lafiya. Sarki Salisu ya sa mu haƙa rijiyoyi a gidansa, wai gobe ciki zai jefa ku, ku duk manyan garin nan. Ya ce wai ku kuke hana shi sakewa ya mulki yadda ya ga dama. Wannan asiri ne dan yadda da ne da kai ita ta sa na taso da kaina cikin wannan dare na zo. In kuwa ka tona wannan al'amari har sarki ya ji, ka san ku halaka ni zai. Abin da ya fi sai dai ka zaɓi wanda ke fushe ka. Galadima ya ce to sai ka tafi ka gaya ƙaura domin ka san yadda muke da shi. Fara ɗaya muke rabawa, ka bayyana masa duk zancen nan sosai. Mai Sango ya tafi gidan ƙaura ya sallama, aka gaya masa ya fito ya kwashe abin nan da ya gaya Galadima da ya faɗa masa. Ƙaura ya tambaye shi ko su nawa ake so a kashe. Mai Sango ya zana masa mutum shida manyan. Nan take ya bi shi, suka gaya saura abin da ake ciki da su. Cikin daren nan suka tada mazaje aka tafi ƙauyuka aka tara mayaka. Kafin a salatu ƙofar fada ta cika fal da dakaru, sai kuwa suke suna cewa sai mu karnukan da kan bisu kama. Ina wani wanda malamin sa ya ruɗe shi, kada ya je gida ya ce ba mu zo ba. Yaro ko da maci ke ƙasarsa. Da sarki ya farka ya ji haka sai salati ya ce ban bugi ɗan kowa ba, ban zagi ɗan kowa ba, menene yasa wannan bore haka? Mutanen duniya lalle ko ubangiji da ya halicce su ba ya iya musu, amma bari mu fitan gani. Ya fito bakin zaure ya tsaya, ko da dakaru suka kyalle ido suka ganshi sai suka ce da wa aka gama mu ba da kai ba. Suka tasan masa da harbi tsul tsul, amma duk ba wadda ta same shi. Sai juya ya koma gida, ya ga ran nan ba shi da kowa daga Allah sai ma'aiki. Ya kama dokinsa ya ɗaura siddi, ya ɗauki ɗamaru da dagage da rigunan layu ya shiga. Ya ja wata babbar bara tasa shafau wadda ake wa kirari ga yawa jini na yi nisa, ya riƙo ta ya hau ya fito. Ya dubi gabas ya dubi yamma, bai ga iyakan mutanen ba. Ya salati ya ce ga nan gare ku arnan banza, sai ni bar dan maganda kuran arna. Kai arna, ko yaro na goye ya san kura, ya faɗa cikin su ya ta kisa. Subhanallahi, abin ba kyan gani. In ya ɗauki ga waɗannan sai na bayansa su rufo shi, ya juya kuma ya nufo su. Da sun yi arba sai kowa ya dafa ƙiya, na baya kuma su biyo. Gogan naka sai kirari yake na cewa sai ni ƙiƙiri mugun zakara, mai gida ya yanka kai mutu, in ya barka gidansa ya lalace. Sai ni masallacin kura mai yawan ƙasusuwa na maganda, kai dakaru ku natsa, ni ne ɓauna mai duban raini. Dama yaro bai san yaro ne shi ba sai an yi wasan bugu. Kai ku tuna dakaru, ko na goye ya san barde. Kai gajarce maka labari dai, da mutanen garin nan suka ga sarki zai tona masa asiri shi kaɗai, sai suka sake shawara. Suka taru su duka suka yi masa sukuwar sallah, suka nuna masa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, suka kama shi. Ba ko tsaya bin ba si ba, sai aka ce a kashe shi. Wan lawan ya ce a'a, kada a kashe shi, a dai fidda shi daga ƙasa a kai shi can ƙauyen Ginzo ya noma. Aka fidda shi. Da aka gama wannan tasu ta ƙare, sai aka shiga haramar ba da wanda za a yi wa sarki. Mai Sango ya ce a'a, wannan har sai an tsaya a wata shawara. Da falawan baya numfashi ne, sa'an nan a ce za a tsaya wani cane na cane. A san in ba uwa akan yi uwar ɗaki. Jama'a suka ce lallai gaskiyar ka Mai Sango. Ashe lawan ya ji kyas wai Mai Sango ne ya kulla makirci har sa aka yi wa Salisu bore. Saboda haka ko da aka lallaɓe shi da batun sarauta nan da nan sai yadda. Mutane suka yi ta mamaki da ya amsa da wuri haka. Mai Sango ya ce dama dan bai samu ba ne shi yasa yake cewa baya so. Ai ka san ƙarya ne a ce wanda sarauta ta haifa ya kisanta. Aka naɗa lawan, aka shagali mai yawa, fada ta komo hannun Mai Sango. Lawan baya cewa in baya cewa in, sai abin da Mai Sango ya ce. Lawan dai sunan shine sarki kawai, Mai Sango sai alfahari yake ya ci nasara. Dama abin da yake nema kenan da yi wa lawan sarauta.
Sai cewa yake shi duka wanda ya hau gadon nan ya wulaƙanta shi ya ga iyakarsa. Wai dan Lawan ya ji tsoro ya ƙara sakan masa. Aka zama kuma ba a ko shakkan Lawan sai mai Sango. Mutanen gari su ne masa kallon sakaran sarki, ba su san abin da yake nufi a ransa ba. Ko da aka natsa sai ya samu amintattun mutane baza su suka yi ta neman masa labarin inda Sani yake. Ina ya Allah babu ya Allah, sai wani cikin waɗanda aka aika ya gamu da wani falke tambaye shi, ya ce ya san inda yake. Ya ce daga Maganda tafiyar kwana 20 ce cif, ba magama ba cin zango. Ya ce yana can lafiyar salau, yana ɗinki riguna yana sayarwa. Mutumin na ya kawo falke wajen sarki ya gaya masa. Sarki Lawan ya yi murna da shi ƙwarai, ya kawo kyauta mai yawa ya bashi. Ya gama shi kuma da waɗansu mutane suka tafi har garin da Sani yake. Aka yi aka yi a zo da shi ya ƙi. Sai wani malami ya tambayi mutanen nan labarin Sani, suka gaya masa. Sai ce Allah sarki, ai kurciya aka yi masa. Ba yadda za a yi koma Maganda in ba tsaye aka tashi ba. Sai suka ba shi kuɗi ya taimake su ya karya maganin. Sa'an nan Sani ya dai bi su suka nufi Maganda. Da Lawan ya ji su Sani sun yi kusa, sai ya aika kada su iso sai da daddare yadda ba za a sani ba. Da suka iso, Sarki Lawan kuma ya sa amintattun bayan nan nasa suka koma Ginzo suka ɗauko Salisu suka zo da shi a sace. Sarki Lawan ya murna da taron su, ya kai su wani ɗaki cikin gidansa, ya ce kada su fita a gansu. Da aka natsa ya tafi wajen 'yan uwan nan nasa. Bayan da suka gama gaisuwa ya tambayi Sani ya faɗa masa gaske yadda ya samu sarauta. Sani ya kwance duk makircin da suka kulla da mai Sango da boka ya faɗa masa. Ya kuma tambayi Salisu, shi kuma ya faɗa masa yadda mai Sango ya sa yawa Sani kurciya da sauran makircin da ya kulla masa har ya sarauta. Lawan ya riƙe baki ya kuma kwashe makircin da mai Sango ya kulla Salisu har ya sa kai masa bore ya faɗa musu. Lawan ya ce su roƙi juna gafara, suka yi juna gafara suna kuka. Da suka share hawaye, Lawan ya sa aka tara masa manyan gari duka ƙofar fada. Su mai Sango na gaba, su ne manyan bayi masu faɗi aji. Sarki Lawan ya fito ya zauna ya takali mutane da batun haraji. Aka shiga shawarce-shawarcen yadda za a tara da wuri. Mai Sango kuwa sai busar iska yake yi. Ko sarki ya kawo ta shawara sai ya kushe ta ya faɗi tasa, wai dan ya ga Lawan bai kula da sha'anin sarauta ba. Da aka ƙare zancen haraji, Sarki Lawan ya dubi mutane ce, to shikenan, sai dai dan Allah komai za ku yi, ku yi adalci. Ko cikin hadisai Annabi na gargaɗi da haka. Za su tashi, Sarki Lawan ya ce ku tsaya in gwada ku in ga adalcin kowa. Wata rana wani farke za shi fatauci, sai ya tarar da wani mutum a gefen hanya, barayi sun bubbuge shi, sun kwashe kayansa, sun bar shi jina-jina rai ga Allah. Sai ji tausayinsa ya kawo shi gida, ya jiyarsa har ya warke. Da ya ga ba shi da kowa sai ya sa shi cikin gidansa, ya masa sutura, ya masa aure, duk dai ba abin da ya rage masa na wajen alheri. Ya mai da shi kamar ɗansa. Da za a shi fatauci ya gama shi da 'ya'yansa, ya ce komai za su yi, su yi tare da shi. Da dai mutumin nan ya ga mai gidansa ya tafi, sai ya shiga ƙulle-ƙullen yadda zai duk abin gidan nan ya koma hannunsa. Sai ya ɗauki kansa ya tsoma cikin sha'anin 'ya'yan nan, ya ta iza su mugunya hanya, ya ta ƙulla masa sharri, yana gama su da sarakuna. Tsakaninsu kuma sai kwashi magana wannan ya kai wancan, wai dai ya ɓata kansu ya sa su lalace, shi ko ya gaje gida da dukiyar da ke ciki duka. Da ya ga ya samu kawunan 'ya'yan nan sun rabu, ya ga kuma ya samu sarakunan garin a hannu, sai ya fidda mai ta fili ya tasan ma 'ya'yan nan haikan. Yau ya yi makirci ya sa sarki ya kori wannan, gobe a ɗaure wannan, har dai duk ya watsa gidan. Ya gaje dukiya, ya miƙe ƙafarsa, ya ta cin duniya sai na kecere ni. Da falke ya koma ya tarar da mutumin nan wanda ya masa babban alheri, gashi ya rama masa da mugunta haka. To in ku ne, ina irin hukuncin da kuka ga ya cancanta ya masa? Jama'a wannan ya ce ni sai in sa ɗaure shi a yanka kamar rago. Waɗansu suka ce a'a, abin da ya fi sai a fulle kansa. Mai Sango ya ce ku duk ba ku san abin da ya kamata ba. In dai har ina da iko, ai sai in sa kawai a feƙi azara a tsire shi a kasuwa, a bar shi nan kawai har ya kai takarda. Sarki Lawan ya dubi mai Sango ya ce haka za ka yi mai Sango? Mai Sango ya ce wallahi haka zan yi ranka daɗe. To in ba haka ne ba ai ban huce ba. Sarki Lawan ya ce to madalla. Ya buɗe zaure, Sani da Salisu suka fito. Duk mutane suka yi mamaki da ganin Sani da yadda suka taru nan.
Sarki Lawan ya ce wa Sani ya faɗa abin da suka yi da Mai Sango har ya samu sarauta, ya kwashe ya faɗi. Sarki ya dubi Mai Sango ya ce, ko ba haka aka yi ba? Mai Sango yana tsammani abin wasa ne, ya ga yayi ƙarfi a wurin, sai ya ce haka aka yi. Sarki kuma ya dubi Salisu ya ce shi kuma ya bayyana jama'a makircin da Mai Sango ya sa wa ɗan uwansa Sani har ya samu sarauta. Ya kwashe di ya faɗi. Sarki ya dubi Mai Sango ya ce ko ba haka aka yi ba? Mai Sango ya ce haka nan ne, Allah ya baka nasara. Sarki ya ce to madalla, kun ji ko jama'a? Shi kuma ya bayyana yadda ya tsinto Mai Sango da yadda ya ɗaukaka shi da kuma dukkan makircin da ya ƙulla Salisu game da manyan gari har suka yi masa bore. Ya tambayi Mai Sango ko ba haka ba ne. Mai Sango ya ce haka nan ne. Tun da sarki ya mutu ba a sake ƙulla komai fadan nan ba sai da ni. Komai mutum ya samu bisa ga sarautar nan da mu aka yi shi. Wannan kuwa aikin shaiɗan ne, Allah ya nufa sai ya fara haka. Sarki ya ce zancen wofi, da Ubangiji ya halicce ka ya ce ka zo duniya kai munafunci ne? Mun ji tsautsayi ne Allah ya kaddara, to kai kuma komai ya same ka, ka san babu kaico, Allah ya kaddara sai ya same ka. Jama'a suka dubi Mai Sango suka riƙe baki suna salati. Da suka nutsa sarki ya dubi jama'a ya ce, dama ni ba dan kaina ne sarauta ba, dan in gama kan yan uwana ne. Da na ga dan samun nan na duniya na neman raba su. Yanzu ni buri na ya cika, na ku gode wa Allah. Ya kuma dubi Sani ya ce wa jama'a, kun san wannan shine mabina, to saboda haka na bashi sarauta. Ya kuma dubi Salisu ya ce wa jama'a, kun san wannan shine autanmu, saboda haka na naɗa shi Galadima. Ya ce ni kuwa ni ne zan zama limamin gari. Ya dubi jama'a ya ce kun yarda? Mutane suka ce wannan abu ai shine zumunci. Ina wata magana tashin hankali cikin wannan? Ai muna cikin son sai rabu da mu. Wallahi mu dai mun so, muna so, muna so. Lawan ya sauka bisa karaga, ya sa aka ɗauki Sani aka ɗora, shi ko ya koma ƙasa ya ce to yanzu kai ke da iko, abinda ka so yi wa Mai Sango duk babu mai ce maka a'a. Sani ya murmushi ya godiya, ya dubi dogarai ya nuna Mai Sango ya ce a tsire shi. Kafin kifta da bismillah dogara suka cika aikin sarki. Kaji yadda wannan tasu ta ƙare, munafunci dodo ya kan cime shi. Da aka natsa bayan kamar wata 6, Sarki Sani ya aika aka zo masa da malamin nan da ya karya kucciyar da aka yi masa, ya ba shi dukiya mai yawa ya sallame shi. Suka shiga cin duniyarsa a tsanaki, kowa na bin na gaba. Lawan ya shiga sha'anin karatu har dai ta kai shi ga fagen da ba wani malamin da ake ji a ƙasar sai shi. Burinsa ya cika, ya karanta 60 ya rubuta ba dubawa. Da waziri ya kawo nan sai ya lura ashe duk abin nan fasi barci yake, bai san abin da ake faɗi ba. Saboda haka ya ɗaga murya ya tambaye shi, me nace yanzu? Fasi ya firgigit ya buɗe ido ya ce, ina ji duka. Ka ce Sani ya ce ya da hakincin da Mai Sango ke so ya masa, muddin da ya taimake shi ya sarauta. Waziri ya harare shi ya ce, duk abin na ashe bacci kake yi? Wannan abin da ka faɗi yanzu ba tun wajen minti 20 muka wuce shi ba. Ina ta magana gashi har baki na ya ciwo. To gobe da safe zan sake gaya maka. Sa'an nan ka ɗauki takarda ka rubuta shi so 10 ka kamun da azahar. Da azahar ta yi yau sai Fasi ya zo da aikin laifin da ya rubuta da safe. Ya ce waziri, baba, ni ba ranar da zan riƙa huta don in dinga lissafin zuwanta. Waziri ya ce akwai mana. Ranar da na hau gadon wazirci ran nan ba shakka ka riƙa hutawa ta kewayo. To wannan rana ita ce alhamishinka. Fasi ya ce to madalla, wace rana ce wannan? Waziri ya ce Talata. Fasi ya ce ashe kwanan baya an so yin mantuwa kaɗan, dan gargaɗi na biyu ranar Talata aka bani misalinsa. Waziri ya ce to shikenan shiru, nan gaba ka riƙa huta ta zo. Fasi ya ce to madalla, wato gobe kenan dan yau Litinin. Waziri ya ce i, to saurari misalin gargaɗi na 8. Kwaɗayi mabuɗin wahala, in ba kwaɗayi ba wulakanci. Akwai wani mutum a Indaki sunansa Ɗan Damau, don tsananin wautarsa mutane na kiransa Dolo. Saboda irin halinsa har mai garin ya ce a ɗauke masa biyan haraji. Ana nan shekaru baya biya, sai ran nan suka yi faɗa da sarkin fadan garin, shine kuma mai unguwarsu. Sai sarkin fada ya rubuta shi cikin harajin shekarar nan, ya ce biya sule 8. Ya ce gaulancin Dolo na samun wuri ne, da dolan gaskiya ne ya zai san yadda zai samu abin da zai ci har ya ciyar da matarsa ya sutura. Dolo ya shiri ya fita neman kuɗi, gashi nan gashi nan har tungar Daudu ya tafi wajen wani masassaƙi a nan garin, ya te masa ƙodago yana biyansa. Dama masassaƙin ya san halin Dolo, saboda haka baya ba shi kuɗin gaba ɗaya, Sai ya nemi masa tari. Ya san abin da ya rabo Dolo da gida, saboda haka da ya ga ya tara sule 9 sai ya sallame shi dan ya je biya harajin, in ya so ya dawo ya nemi na zaman gari. Dolo na cikin tafiya ya kusa kaiwa gida, sai ji kwaɗi na kuka kwas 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 a cikin wani tafki. Abinka da gaula sai ya tsammani da shi suke yi. Saboda haka ya dubi tafkin ya ce, a'a, har sakarkarin nan sun san ko sule nawa na tara. Ka je su har suna faɗi wai don kowa ya ji. To ƙarya kuke, sule 9 ne kuke cewa 8. Ya kama hanyarsa zai wuce, kwaɗi ba su kula da abin da yake faɗi ba, suka ci gaba da kukansu kwas kwas kwas. Sai ya fusata ya ce, yau ga sakarkarin banza, ni ce muku sule 9 ne, ku kun tsaya da cewa takwas takwas, ba ku san komai ba sai rigima. Ya sa kai zai wuce, kwaɗi suka ci gaba da kukansu. Sai ce, a'a, in ba ku yadda ba bari in ƙidaya gaban ku gani mana. Kun ga inda 'yan ƙwari suke son su mai da kowa makaryaci. Sai kwance kuɗi ya ƙidaya su, sule 9 daidai. Ya dubi tafki ya ce, to ga su, ai na bi gaban yi muku ƙarya. Kwaɗi ba san abin da yake yi ba, sai kukansu suke yi. Da Dolo ya ji haka sai ya ƙume, ya ce, yau Allah ya gama ni da sakarkaro. In kuna tsammanin kun fi ni iya ƙidaya, ga su nan, ku ƙidaya da kanku ku gani. Ya kwashi kuɗi duk ya watsa tafki, ya tsuguna nan wai su ƙidaya su bashi. Amma sai ji sun ci gaba da kukansu kwas kwas, bai ji alama za su mai masa da kuɗinsa ba. Sai miƙe tsaye yana ta zage-zage yana cewa, in ba ku ƙare ba, ba ku cewa in dakata, sai ku bar ni a waje ɗari na ci na, gashi har magariba ta kusa, ga ku da jan rigima, an ba ku ƙida sule 9 abu ya gagare ku, ku ƙida ku miƙo min in kuna ƙidayawa, in ku ba ku iyawa ku miƙo min abina in san inda na nufa. Sai sake tsugunawa yana jira. Da ya gama magariba ta yi, kwaɗi ba su miƙo masa ba, sai ya nufi gida yana cewa, kun yi arziki sarki ba shi nan, yau da na kai ku ƙara, amma ai ta kwana kusa ya dawo. Ana yanke hannun mutane ma sun yi sata, ashe ga waɗansu ɓarayi nan sarki bai san da su ba. Da isa gida sarkin fada ya aiko dogari magana kuɗin haraji. Dolo ya ce ana nan ana nema. Ya kwana gari ya waye, sai matarsa kuma ta zo ta durƙusa ta ce masa, mai gida, yau fa ba mu da ko ƙwaya. Sai gogon naka ya tashi ya kama wani rago nasa. Da zai ja shi ya kai kasuwa, sai ya sake shawara ya yanka ya feɗe ya ɗauki naman ya nufi kasuwa ya sai wa sarkin fawa ya yi awo ya kuma rage kuɗin haraji. Wato dabararsa kuma in ya dawo ya ɗauki fatar ya kai kantin amburzin. Yana cikin tafiya sai tarar da waɗansu karnuka tili a ƙofar gari suna bin wata karya. Sai karnukan nan suka shaƙi warin naman suka dubi Dolo su ne masa haushi. Sai Dolo ya ce, ai fa ko kun fi kuɗa kwaɗe ba na son muku wannan, na sayarwa ne ba na kyauta ba. Ya ci gaba abinsa. A cikin karnukan nan kuwa akwai wani ƙaton durwa na sarkin fawa. Ya bi Dolo da haushi kamar zai banke shi ya kwata da ƙarfi. Sai Dolo ya waiwaya ya gan shi, ya kwasan shi na sarkin fawa ne, ba su rabuwa ko yaushe. Saboda haka ya ce, ai to ashe kai ne, ai da ban ganka ba, gidanku zan kai, in ka hutashe ni sai in baka, da kai da sarkin fawa ai duk ɗaya ne. Amma waɗannan sauran ban yarda da su ba, dan ban san su ba, sai fa in kai za ka lamunce su. Kare na ta haushinsa, sai Dolo ya tsammani cewa yake ya yarda. Ya sauke rago ƙasa ya ce, to gashi, amma fa bayan kwana 3, wato ran Juma'a kenan, ka tattaro min kuɗi na tun da safe ka zo min da su. Ka dai san gidan a nan arewacin masallacin Juma'a yake. Ya tafiyarsa ya bar musu naman suka cinye. Ranar Juma'a tun da safe ya ce matar ta wanke tukunya, yau za a biya shi bashin ragon da ya siyar. Ya fito ƙofar gida ya zauna yana jira ya ga ruwan sarkin fawa, bai gan shi ba har azahar. Sai ya ce, duniyar nan rashin gaskiya ya yi yawa, in mutum ya yi sakaci sai su mai da shi wawa, bari dai ka gani. Sai ya tashi ya tafi wajen sarkin fawa a kasuwa ya ce, sarkin fawa, ya haka? Karanka ya yi wa ‘yan uwansa lamunin rago, ya rarraba musu, har yanzu bai tattara min kuɗina ba, haka ake yi? Sarkin fawa yana tsammanin ba a yake, sai ya dube shi ya murmushi ya ce, ai ga karan, tambayi shi mana ya baka. Dolo ya dubi kare ya ce, ina kuɗina da kace zaka kawo min yau? Kare bai ko ɗaga kai ba. Dolo ya te masa magana, kare bai san ko ana yi ba. Sai mutane ke dariya. Dolo ya dubi sarkin fawa ya ce, Allah sarki, ashe bayan rabuwan mu da shi ya kurince, to sai kai ka biya. Sarkin fawa ya ɗauki sanda ya bugi Dolo ya ce, dan Allah ɓace mana da gani, in kai baka da aikin yi mu muna da shi, kuma ma ya ga karen nan riƙe shi ya baka mana. Dolo ya harari sarkin fawa ya ce, a'a, kai.
Kai ma ai baka ce haka ba. Watan shekaran jiya da na baban jaji ya masa rotse, ai ƙara ka kai sai da aka biya diya. Ka ce kai baka da ɗa baka da jika sai shi. Dan yau ya ɗauko bashi ka ce baka biya. Tunda yake akwai sarki garin, ai kuɗi na ba su ciwa. Ka amsa kira. Sai ta sama gidan sarki aka yi masa iso, ya shiga ya faɗi ya gaisuwa. Sarki na zaune, yarsa na gefe guda, ita kuma zaune. Babu kowa sai su bi kaɗai, yana rarrashinta akan wani fushi da ta yi. Bayan dole ya gaisuwa ya ce wa sarki, Allah ja zamaninka, ina ƙarar kwaɗin tafkin mayau da duruwan sarkin fawa. Ka hana zalunci, amma su har yanzu ba su bari ba. Da na tafi wajen sarkin fawa na kai ƙarar duruwar gunsa, maimakon ya taimake ni in samu kuɗi na, sai kwala min wata sanda aka. Ya kwashe duk abin da ya auku tsakaninsu da kwaɗi da tsakaninsa da karen sarkin fawa ya gaya sarki. Ko da sarki ta ji haka sai ta bushe da dariya. Sarki kuma yayi kamar zai faɗo da kujera, ya dubi Dolo ya ce, sai ka yadda musu, ni ko maimakon abin da ya ɓace maka zan baka yan nan ta aure. Yau shekara ta 5 kenan ba ta dariya ba tunda uwarta ta mutu. Ni ko na yi alƙawari zan aurar da ita ga dukkan wanda ya fara sa ta dariya. To yanzu kai Allah ya ba. Dolo ya ce, ranka ya daɗe, ai ni na da matata a gida, ta ku ishe ni. Na ƙara wata wato sai ya zama kenan ko ce kusurwa na duba gidana bana ganin komai sai mata. Da sarki ya ji Dolo ya ki auren yarsa sai ya fushi ya ce, in ba ka santa gobe ka zo ka sha ɗari a jiki maimakon hasarar da kai. Dolo ya ce to, ya godiya ya tashi. Yana fitowa sai sarkin fada ya iske shi, ya tambaye shi abin da sarki ya bashi da ya ji ya ba yarsa dariya. Dolo ya ce ba a bani komai ba tukun, amma an ce gobe in zo a ƙidaya min 100 in sha su. Sarkin fada na tsammanin sule 100 za a bashi, dan ya san lalle wanda ya ba yan nan dariya sarki baya barin sai tafi hannu banza. To ya kwasan Dolo dolan ne kuwa, dan haka ma aka sa masa suna. Saboda haka nan da nan ya kulla ya masa wayo, ya dube shi ya ce, sule 100 za a baka, amma me za ka yi da sulalla waɗanda in ka tashi neman canji sai ka sha wuya. Zo mu je gidana baka anine na sule 100, kai ko in sarki ya baka gobe sai ka bani. Dolo ya ce to, ya bi shi. Sarkin fada ya ciko ƙwarya da anine kamar na sule 20 ya kawo Dolo. Gogan naka sai kinkima ya nufi gida yana murna. A salatin fara sarkin fada ya tafi gidan Dolo ya sallama. Da ya fito ya ce, ai sai kai shiri maza mu tafi fada, dan in sarki ya fito ya fara sallamarka kafin mutane su taru. Dolo ya ce haka nan ne ba. Ya shiga ya kintsa ya fito, sarkin fada ya shige gaba har suka isa fada. Suka tsuguna aka buɗe gida. Suka shiga babban zaure suka zauna suna makyarkyatar ɗari. Can da hantsi sarki ya fito ƙaramin zaure, nan da nan sarkin fada ya shiga ya gaya masa ga Dolo na sallama. Aka ce ya shigo. Sarkin fada ya fito ya koma babban zaure. Sarki ya ce, na nufe ka da arziki, tsiyarka ta hana. To in ka ƙi mutuwa a maka, ka mutu a makanni. Ya sa baki ya kira sarkin dogare ya ce wa Dolo bulala 100, dama su ne na ce zo ya karɓa. Sarkin dogare zai burkice shi ya ce, tsaya, Allah ya baka nasara. In dama bulala kai alkawari za ka bani. Sarkin fada ya canjin su, ya kwashe abin da ya auku tsakaninsa da sarkin fada duk ya gaya sarki. Nan da na aka zo da sarkin fada, sarki ya ce wa Dolo ya faɗi abin da suka yi, ya sake faɗi duka. Sarki ya tambayi sarkin fada in haka nan ne, sarkin fada ya ce eh. Sarki ya dube shi dariya ya ce, me kwaɗayi kuwa bai ji daɗi ba. To bulala 100 ne ni ya bashi, tunda kai masa canjin su, ai sai ka kwanta a baka. Sarkin fada na waɗansu tuba-tuba yana cewa yadda sarki wa dogare tsawa, kafin ya rufe baki suka bintsire sarkin fada. Aka yi ta kwaɗa masa bulala yana ihu har aka cika 100 cif. Sarki ya dubi Dolo ya ce, kai dai Allah ya yi ka mai kashin arziki ne, kana gudun arziki yana bin ka, je ka taska ka cika abin da kake iya ɗauka da sulalla ka tafi, na baka maimakon naka da karnuka da kwaɗi suka karɓe. Dolo ya tafi ma'ajiya bashi kwando ya ɗiba ciki. Dolo ya ce, kai ni ba na iya aikin banza in ɗauki kayan da zai ƙware ni. Sai ya sa hannu ya cika aljihunsa ya kuma shimfiɗa hannun rigarsa ya zuba yadda zai iya rungumewa. Da zai wuce daga can ma'aji ya ce ya je ya godiya. Ya tafi yayi ya fita waje ya zauna gindin babban zaure yana ƙidayawa, yana gunaguni yana cewa, sarki bai cika maganarsa ba, tunda ya hana ni haƙƙina da na cancanta ya bani rabon wani. Wataƙila da an bi shari'ar nan sosai aka bani haƙƙina da ya riɓa wannan biyu. Ashe duk abin nan da yake faɗi a kunnen sarkin fada ne, yana maƙe na je. Sai ce bari in je in sare shi, wataƙila a ƙwace kuɗin da aka bashi a maimakon.
Ya ruga buzu buzu wajen sarki, ya faɗi gabansa, ya kwashe miyagun maganganu, ya ce Dolo ke can waje ke faɗi. Da sarki ya ji haka sai ya tsammanin hasada ce, amma ya ce sarkin fada ya bi shi ya kira shi aji. Ashe wani ƙanin Dolo da ya rako shi ya ji abin da sarkin fada ke cewa. Sa'ad da ya ruga ya sari ɗan uwansa ga sarki. Saboda haka tun kafin a kira su ya gaya wan abin da zai ce da kuma abin da zai yi in sarki ya aiko a kira shi. Ya gama gaya masa kenan sai ga sarkin fada buzu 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 buzu. Kai Dolo, kai Dolo, bari fara tukuna. Zo sarki na kira ɗan nema. Yau ka sani in rufi na da amfani. Dolo ya tsaya duba aljihunsa fal da kuɗi, ko tafiya ma sai a hankali yake. Saboda aka yi cewa sarkin fada, kai ba na dai iya koma sarki ina cuku-cuku haka, sai dai in je in samu aron tagwa. Sarkin fada na ɗaukin kada ya bar shi ya tafi wani wuri ya ɗan jima gun neman aron tagwa har sarki ya huce. Saboda haka ya cire tasa ta ciki wadda ya haɗi ya ce ga aro, sa maza mu tafi, ai ka san ka zama abokina yanzu. Dolo ya karɓa ya sa suka isa wurin sarki. Da isassu sarki ta sama Dolo da faɗa da zagi bisa ga abin da sarkin fada ya gaya masa. Dolo ya ce Allah ya ja zamaninka, na rantse har da rawaninka ƙarya yake, hasada da ya ce yake bisa ga alherin da kai mu. Mu muka san halin sarkin fada, nan garin kai kaɗai ke iya zama da shi. Yanzu ina iya duban rigar nan tawa ya mututuke ce tasa ce. Sarkin fada ya dubi Dolo ya ce a me kake nufi? Da ba ta ba ce? Ba yanzu na baka ita aro ba dan ka ji daɗin shigowa fada? Dolo ya ce Allah ya ja zamaninka, ka ji irin halin gogon naka ba? Ai dama na faɗi. Sarkin fada ya riƙe baki yana tafa hannu yana sallallame. Sarki ya buga masa tsawa ya ce bari waɗansu sallallamin ƙarya, ai ma sai ka biya kuɗin bulala 100 nan na ƙazab da kai masa, in ba haka ba ko a kwantar da kai yanzu a ƙara. Sarkin fada ya biya kuɗin bulala aka ba Dolo rabansa ya yi gida. Daga nan darajar sarkin fada ta ragu wajen sarki, komai ya faɗi ba a yarda, aka riƙe shi kawai domin sabo. Dolo ko ya kai kuɗinsa gida, ƙaninsa Shaƙiƙi ya karɓa duka ya ajiye wurinsa, ya yi masa fatoci.